Lungu na farko. Yawa yadda kuma ta can wajen gidan gashi ne kuna gwanye sabuwar kasuwa ga lungu na farko.
Kai ya kamata ka tambaye ka ba, kai za ka rinka tambaya ta. Gabas, sabuwar kwanta layi gabas. Ai ka tambaye ni daga yamma ko daga gabas, ka ce ba gabas. Ai kai ya kamata ka tambaya. Ni da kuɗin ba ba.
A halin yanzu ga muga sakan ango, wato babban abokin ango, da za ka iya cewa dangane da wannan biki?
Tabarakallah, masha Allah, Allah ya kawo rana wacce muke jira, kuma alhamdulillah, masha Allah, Allah ya kara annabi daraja, kuma ya kawo na yan baya mu kenan. Alhamdulillah.
Bidiyo ne, bidiyo ne. Alhaji Sani Manga, me za ka iya cewa dangane da wannan abu?
Wallahi talla mu muna ta dibi dibi mu.
Ni ma da na tafi wani ɗaurin auren a nan lungu na yau kwana, sannan na kuma dawowa.
Me za ku iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure?
Yau Bala Shashi ko yana kuka sai mun rantsar da shi.
Shirya matsayin na dakta.
Malaka wani, me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure?
Kira kai Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo namu ne
Ga sakan ango.
Na koma saka.
Gida dan yi mana.
Sale, za ka ce? Za ka ce Sale?
Bidiyo nake, bidiyo nake.
Allahu akbar, dan Juma an sha Fatiha, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu alkalami na hannunka. Na'am. Eh, alhamdulillah. Eh. Alhamdulillah, dan Juma shikenan, zance ya kare. To muna taya kamar na, muna taya kamar na, mu za mu
Shikenan kawai.
An samu ba shi. Alhamdulillah.
Bai bane fita su.
Yayi. Ai karawa ki. To a ɗauke ni hoto lokacin da dan Zuma ya zama mutum. Wannan bidiyon ne, bidiyon ne kawai gefen nan zaka dinga taɓa. Eh, yawwa. Yawwa. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, zance ya kare.
Wallahi suna da yawa.
Dan Juma, Allah Ubangiji ya ji kanmu. Eh, yanzu ka kuka, alhamdulillah. Fatiha ta ɗauru.
Wajejen layi na biyu.
Ina Ashad Imam Aran ma ya zo mu wuce mana.
Assalamu alaikum.
Na suka nemi ƙarfe nawa ne ba?
Titin
A hi da saura.
Daga shi mana.
Bidiyo ne. Me za ka iya cewa?
A wannan taro mai albarka, lallai muna yi wa ango fatan alheri, sannan kuma muna fatan Allah ya bada zaman lafiya. Yadda aka ɗaura wannan aure haka, to kuma Allah ya kai mu lokacin da za mu kasanta ɗaki.
Baba Karami.
Muna bidiyo ne, me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure?
Wannan ina cikin farin ciki da wannan rana da Allah ya kama ɗaurin auren Ishaq. Fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo albarka, Allah ya sa albarka auren. Masha Allah.
Muna bidiyo ne, me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure?
To, wannan ɗaurin aure dai ya ba mu mamaki da farko. To, Ubangiji Allah ba da zaman lafiya, Allah ba da yadda za a yi, Allah kawo na 'yan baya, Allah ba da yadda za a yi, Allah ya hore, Allah ya sare, Allah ba da zaman lafiya.
Ali Abdul.
Bidiyo muke, me za ka iya cewa?
Eh, wannan daura aure Allah sun sanya alkhairi, muna godiya miji biron ƙwallo. Yawwa. Eh, ga man bashi na wannan ma, wannan shine abin da ke na man bashi.
Ai so da ke zo wajen babban limami.
Yawa, eh, za ka iya faɗa.
Chief Me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure?
Za ka iya faɗa, Chief Imam. Eh, Chief Imam ba. Eh, yawa.
Alhamdulillah.
Yawa.
Wani malami.
Farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu ta ɗaurin auren wannan bawan Allah, Malam Ishaq. Abokin ina fatan wannan rana da aka ɗaura wannan aure, Allah ya zama da su lafiya. Kan ladan da ake bayarwa Allah ya ba su, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba, Allah ya ba da haƙurin zama da juna. Domin shi aure idan aka aura shi, idan aka riga aka ɗaura shi, sai dai a yi haƙuri, sai dai a yi haƙuri, sai a yi haƙuri, a yi zaman ibada, a yi zaman ibada, saboda akwai falala mai yawa kamar yadda ya tabbata a cikin ayoyi da hadisai. Daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawo wasu abubuwa guda huɗu, yake cewa dukkaninsu idan aka yi su akwai lada. A ɓangaren ciyarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yan tabawa, ya faɗi ciyarwa fi sabilillahi, ya faɗi sadaka fi sabilillahi da sauransu. Amma a ƙarshe manzon Allah sallama yake cewa ciyarwa, mutum ya ciyar da iyalinsa, duk ya fi innan lada a wajen Allah. To kai kenan ya zama wajibi dukkanin angwaye da ma'aurata su ra'a kudirce cewa lallai duk yayin da za su ciyar da iyalansu, cewa wani lada ne da za su nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda suna da lada mai girma, lada mai girma. Fatan mu yadda aka ɗaura wannan aure lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya. Duk wanda ya zo wannan waje, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Waɗanda suka yi, Allah ya ba su iko riƙewa, wanda suke kan hanya, Allah ya ba su nagari. Masu ɗaiɗai, Allah ya ƙara musu, masu niyyayi, Allah ya ba su.
Amin ya rabi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya kawo na 'yan baya.
Allah ya kawo na 'yan baya.
Amin ya rabi.
Allah ya kawo na 'yan baya.
Amin ya rabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Su suke da biyu ba. Ai baka magana masu bi ba, kashi masu ɗaya Allah ƙara musu, kuma masu bi fa.
Malam ya yi bebe, to na an goka.
Masu bi suna haka.
Yaya, me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure?
Kuma maka magana kan masu bi ba. Lami. Ya yi magana kan masu ɗaya Allah ƙara musu, masu bi fa.
Wannan rana Allah wallahi.
Shine ai kuma ya shiru.
A lokacin an haɗu da Oruba.
Wato aran mun
In ka ga Oruba ce mai
Allah ya sanya alheri. Allah ya kawo na 'yan baya.
Amin ya rabi. Baye!
Ya sa wata hula.
Wannan shi ne wanda ake kira Abdullahi Faye. Malam Faye. Malam Faye, mun zo gare ka. Me za ka iya cewa dangane da wannan ɗaurin aure? In kai magana maza kuma ɗaurin aure ne. Yawa. Kai iskanci ko ba saka a duniya ba. A hali yanzu dai Faye ya tsorata, bai ya kasa cewa komai kenan.
Kyau.
Bidiyo ne fa, mutum zai iya faɗa wani abu.
A wannan abu yayi kyau.
A ƙara mana.
Allah sanya alkhairi ne. Allah kawo ƙazantar taki amma ba tare da shara ba.